Gabashin jihar Sokoto, wanda ya ƙunshi ƙananan hukumomi takwas. Ƙaramar hukumar mulkin Wurno na daga cikin waɗannan ƙananan hukumomi waɗanda ke ganin gwamnatoci na kowane mataki sun wofantar da su saboda hare-haren da suke sha a kullum daga hannun 'yan bindiga. Wannan ne ya sa wata matashiya 'yar asalin yankin mai suna Hamdiyya Sidi Sharif ta yi amfani da muryarta wajen ankarar da hukumomi, musamman gwamnatin jihar Sokoto, akan halin da al'ummar ƙauyensu na Sabon Birnin Daji yake ciki.
Shiga garin nan suka kama musu mutane suka ƙona. Kuma suka sa magarin wuta. Bayan sun saka magarin wuta, suka zagaye ƙauyen da bindigogi. Da suka zagaye ƙauyen da bindigogi, ya kasance idan mace ko namiji ko yaro ko babba ko tsoho ko tsohuwa, duk wanda ya fito, wa'annan barayin sukan yi attack ɗinsa da bindiga su harbe shi. An yi ko ba a yi ba? Tsakaninku da Allah, an yi ko ba a yi ba? Wa'annan su ne al'ummar da ke rayuwa a wannan ƙauyen. Mutanen nan da kuka gansu mutane ne da ke rayuwa ƙarƙashin kulawar Sokoto State.
Waɗannan maganganu na Hamdiya sun yi tsauri ga idanun hukumomi, musamman gwamnatin jihar Sokoto, wanda hakan ya sa aka maka ta kotu da tuhume-tuhume guda uku. Tuhuma ta ɗaya, ta nemi 'yan gudun hijira su ɓalle gidajen gwamnati su shiga saboda ba su da wurin kwana. Tuhuma ta biyu, ta ce tana da ƙungiyar da za ta bayar da tallafi, amma kuma ƙungiyar ta ƙarya ce. Tuhuma ta uku ta shafi kalaman da ta yi na kwatanta 'ya'yan talakawa da matar gwamna.
Ahmad Ali, a matsayinka na mai hankali, a matsayinka na mai ilimi, a matsayinka na shugaban da Allah ya ɗora wa shugabanci, a matsayinka na uba, musulmi kake, ka san gaskiya. A matsayinka na namiji, ya za ka ji a ce wani ya tsallako cikin gidanka, cikin ɗakinka, ya kwanta da matarka ta sunna a gabanka, kai ma da zuciya a ƙirjinka, ya za ka ji? Ya za ka ji a matsayinka na uba, namiji ya tsallako a gabanka ya kwanta da 'yarka? Shin ka taɓa kwatanta irin abin da waɗannan bayan Allah suke ji? A ce akan abin da yake faruwa a ƙauyukun nan babu wani naka da ya taɓa zuwa ya yi musu jaje. Wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa an kawo akwatin zaɓe kuma an yi zaɓe a mazaɓar.
Tun bayan da bidiyon ta ya karaɗe shafukan sada zumunta, take shan kira a waya da yi mata barazana, in ji Amnesty International cikin wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X. Bayan shigar da Hamdiya ƙara a kotu, ƙungiyoyi da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya sun yi tir da matakin da gwamnatin jihar Sokoton ta ɗauka na kama matashiyar. Duk da fadar gwamnatin jihar ta musanta cewa ba ta da alhakin kamata. Sashen TCR Hausa ya tattara cewa tun zaman farko na kotun aka bayar da belinta. Kwana 2 bayan haka ne wasu mutane suka yi garkuwa da ita tare da yi mata mummunan raunuka, har ma da yi mata barazanar kisa idan bata daina abin da take yi ba. Yanzu haka dai kotun shari'ar musulunci da ke sauraron karar matashiyar ta ɗage zaman sauraron karar zuwa 4 ga watan Disamban shekarar nan. Al'amarin matashiyar ya ɗauki hankulan al'umma sosai. Yanzu haka tsohon gwamnan jihar Kaduna a lokacin mulkin soji, Kanal Ɗangiwa Umar, a yayin tattaunawarsa da BBC ya yi tsokaci akan wannan batu, inda ya barazanar saka gwamnatin jihar Sokoto ƙara a kotun aikata manyan laifuka ta ICC muddin ba su fita sha'anin matashiyar ba.
Kowa da ya san irin bala'in da jama'a suke ciki yau na rashin tsaro da fatara, ba dai kamar nan arewa ta yamma. To, abinda na lura da shi shine cewa kamar mutane ba su damu da abin da ke faruwa ba. Ina wannan magana cewa shugabanni, akwai wata yarinya da na ga ta fito tana nuna cewa gaskiya Sokoto mutane na cikin irin wannan bala'i na rashin tsaro. Allah ya taimaka aka samu irin wannan yarinya da za ta fito ta yi magana ta nuna cewa ga abubuwan da ke damuwar jama'a. Sai ka ji an ce wai yarinyar nan ana nan gwamnati Sokoto tana sa ana kama ta, ana dukanta, ana kiran mutane suna mata ƙazafin cewa wai ita take haddasa fitina a cikin ƙasar Sokoto. To, Sokoto mutane sun gane cewa waɗanda ke haddasa fitina ai su Bello Turji ne, su Dogo Gide, wannan bandits ɗin nan dai da masu kidnapping. Abin da nake so yana kira ga gwamnati Sokoto cewa ta rabu da wannan yarinya. Daular Usmaniya da ake cewa an shimfiɗa ta akan irin wannan gwagwarmaya da su Shehu Usman Dan Fodio suka yi. Yarinya ta fito ta ga mutanen suna fama da matsaloli irin wannan na kidnapping da banditry, ta sadaukar da ranta ta yi magana. Wannan magana da ta yana ya waɗannan 'yan bandits nan da kidnappers nan su kama ta. To, maimakon bandits su kama ta yau, sai a ce gwamnati Sokoto za ta kama ta. Wallahi idan wani abu ya faru da yarinyar nan, wallahi tallahi sai mun kai su kotu duniya. Ka ya kamata a gane cewa mutane suna cikin halin kaka nake suna haƙuri. To, an samu yarinyar da za ta fito ta yi magana.
Don a gyara, sai a ce wai take haddasa fitina. Sannan kuma yanzu an fara wani wasan kwaikwayo, ana kiran mutane daga IDP camps, wai suna magana cewa yarinya nan tana gaya musu cewa su je su ɓata kayan gwamnati. Kowa ya ga tana fitowa tana magana cewa don Allah don Annabi a kawo musu taimako. To maimakon a haska ma gwamnati Sokoto fitila ga irin wannan abubuwan da ke faruwa, to sai a ce yarinya take haddasa fitina. Su ke haddasa fitina? Yau shekara 10 mutanen Sokoto, mutanen Zamfara, North West da generally suna cikin wannan bala'i. An samu yarinya ta fito hazika tana magana, sannan a ce wai take laifi. To ina ba gwamnati Sokoto shawara da kuma duk wasu gwamnatoci na arewa da ke da niyyar su yi wannan abin da ake a Sokoto, cewa wallahi muna kallon abin da ke faruwa. In wani abu ya faru da yarinyar nan, wallahi wallahi ba za mu ƙyale gwamnati Sokoto ba.
Ƙungiyar da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya, wato Amnesty International, ta ce dole ne gwamnatin jihar Sokoto da rundunar 'yan sandan Najeriya su jingina tuhume-tuhumen da suke yawan Hamdiya, su kuma ƙyale ta ta dinga bayyana ra'ayinta a koyaushe. Dr. Mairo Mandara na ɗaya daga cikin masu gwagwarmayar kare haƙƙin mata a Najeriya, kuma ta shaida wa BBC cewa suna bibiyar halin da matashiyar ke ciki. Kazalika shahararren lauya ɗan Najeriya mazauni Birtaniya, Audu Bulama Bukarti, ya yi tir da kama Hamdiya.
To da aka zo maganar dai ita ce cewa baiwar Allah nan tana sukan gwamnatin Sokoto akan maganar rashin tsaro a jihar Sokoto. Ita asalinta a ƙaramar hukumar Wurgo ne ko Wurno ne, Wurgo ina ga sunan ƙaramar hukumar ko a nan abin nan Sabon Birnin Daji. Tana zuwa wani ƙauye ne Sabon Birnin Daji, wato guri ne wanda matan da take hira da su, edita, suna magana a 'yan watannin nan da suka gabata, 'yan bindigan daji, barayin daji sun shiga garin nan ya kai su 10. Yau su kashe mutane, gobe su kwashe mutane, jibi su yi kaza. Ba ma'aikacin gwamnatin jiha da ya taɓa ma ziyarar su ya ce bari ya yi musu ta'aziyya ko kuma ya musu alkawarin za a magance matsala. Yawanci in ka kula a TikTok, ba abin da take magana a kai sai zaluncin rashin tsaron jihar Sokoto. Saboda haka a wannan bidiyon
Har ma ya yi tayin taimaka mata wajen kare kanta a kotu. Bugu da ƙari, shugaban rundunar adalci ta ƙasa reshen jihar Sokoto, Bashir Altine Guyawa Isa, shi ma ya yi nashi tsokaci akan wannan batu.
Na ga ya dace in wannan bayani akan wannan yarinya Hamdiya Sidi, wadda yake a garin Acida ce a wurin local government a gabashin Sokoto. Domin kiraye-kirayen da nake sha game da abubuwan da ke faruwa game da ita. Domin kamar da aka sani, wasu sun san cewa na shigo cikin al'amarin, wasu kuma ba su sani ba. To babu shakka wannan yarinya ta yi kalamu akan yanayi da halin da al'umma gabacin Sokoto suke ciki da taɓarɓarewar tsaro da cin zarafin al'umma da ake ma al'umma kullum. Na jawo hankalin gwamnati da kuma gwamnan jihar Sokoto na shi abin da ya dace. To babu shakka wannan yarinya tun daga waɗannan kalamu nata waɗanda sun ka nuna mu muna tare da waɗannan kalamu nata, kuma duk wani wanda zai shigo domin shi tausaya ma al'ummar gabashin Sokoto game da irin hitina da tashin hankalin da muke ciki na 'yan bindiga, na kalamu na wani alheri, na wani jinƙai, to babu shakka muna tare da shi, kuma shi ya samu ka shigo game da harkokin wannan yarinya. Bayan wannan yarinya ta yi wannan kalamu, ita Hamdiya Sidi, aka ainihin kama ta a garin Acida, aka je aka kai ta caji ofis, aka kawo ta ga hukumar 'yan sanda ta jiha. Wani shekari bayan kawo ta ta kwana, aka kai ta gaban alkali, kuma alkali ya yi bincike, ya karanta mata laifinta, kuma ya ba da ita beli. Babu shakka alkali ya tausaya, kuma muna sa rai idan aka ci gaba da shari'ar kuma alkali zai ci gaba da tausayawa, saboda duk kwata-kwata ita wannan yarinya shekarun ta 17 zuwa 18, bata daɗe da ƙara makaranta ta sakandare ba. Bayan an yi haka ɗin ne, tana ganin a ci da ɗin, bayan an ba da ita beli, tana gidan kakata, ta hito da dare domin ta karɓi waya caji, kuma wasu suka same ta suka kama ta, suka ɗauke ta, suka ta cikin keke napep, suka bubbuge ta da ƙawahuwa da hannuwanta da jikinta, suka kawo ta bakin road block na tashar Illela, suka yadda ita. Ana nan aka samu irin yadda aka same ta, aka kai ta asibiti. Bayan an kai ta asibiti, an ɗaya mata magani.
A baya-baya dai bidiyon da matashiyar ta wallafa sun nuna cewa tana kan bakarta akan abubuwan da take faɗi akan mutanen yankinta. Daga bisani abin ya canza sabon salo. Don kuwa Hamdiya ta fito ta ba da haƙuri akan kalamanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Hamdiya Sidi Sharif, wacce take zaune a Acida, ƙaramar hukumar Wurno Local Government. Ni ce wacce na yi video A kwanan baya wanda nake ba da misalai a gwamna akan abin da ya shafi matsalar tsaro kuma da 'yan gudun hijira. A matsayina na mace kuma musulma basakwata, akwai wasu kalamai da na yi amfani da su cikin bidiyon da nake ba da misali da matar gwamna da kuma iyalan gidansa. To don Allah akan wannan bidiyo ina mai ba da haƙuri a matsayina na mace kuma musulma, kalaman sun yi min tsauri a idadin shekaruna, bai kamata a ce ni ce na faɗe su ba.
Abin jira a gani dai shine shiga kotu da za a ƙara yi a 4 ga watan Disamban wannan shekarar akan wannan tuhume-tuhume uku da ake yi wa Hamdiya. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulsamad Abubakar Kuka, sashen Hausa na TCR daga Sokoto a Najeriya.